الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن سلك سبيلهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المسلمون أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها وأجلها. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يا أيها الناس، إن الغنى ليس عن كثرة العرب، ولكن الغنى غنى النفس، وإن الله عز وجل يؤتي عبده ما كتب له من الرزق، فأجملوا في الطلب، خذوا ما حل ودعوا ما حرم. رواه أبو يعلى. فالصدق والأمانة من رأس مال التاجر في الدنيا والآخرة. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. صحيح، أخرجه الترمذي. واتقوا المحارم أيها الإخوة، وإياكم والأيمان الكاذبة، وعليكم بصدق الحديث. وعن إسماعيل بن عبيد بن رفاعة عن أبيه عن جده رضي الله عنه أنه خرج مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى المصلى، فرأى الناس يتبايعون، فقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر التجار. فاستجابوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم ورفعوا أعناقهم وأبصارهم إليه اهتماما بما يقول لهم. فقال عليه الصلاة والسلام: إن التجار يبعثون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى الله وبر وصدق. صحيح، أخرجه الترمذي. وأخرج الإمام أحمد والطبراني بسند صحيح عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: حفظ أمانة، وصدق حديث، وحسن خليقة، وعفة في طعمة. يا أيها المسلمين، Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitti aljan da ɗan adam don su bauta masa shi kaɗai ba tare da sanya masa abokin tarayya ba. Don haka ya ce: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hore wa halitta dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai, ya musu dangin baiwa daga sama da dangin baiwa daga ƙasa. Subhanahu wa ta'ala. Ƙwallon rana da yake haskaka duniya, farin wata da yake kore duhun dare, manya-manyan jiragen ruwa da ke tafiya daga wannan gaba zuwa wancan gaba suna ɗauke da mutane da dangin kayan amfani na mutane, ruwa da Ubangiji ta'ala ya saukar daga sama a sanadiyarsa ya fitar da tsirrai da dangin kayan abinci, abincinmu da na dabbobinmu, abinci da kayan marmari da kayan ban sha'awa. Ubangiji ta'ala yana suturce mutane da duhun dare don su samu natsuwa da hutu a cikinsa, kamar yadda yake haskaka duniya da hasken asubahi don mutane su tafi neman abincinsu. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da ɗan adam a ban ƙasa, ya tsara masa tafarkin rayuwa daban-daban, sana'o'i daban-daban, nau'ikan hanyoyi na neman kuɗi daban-daban. Ubangiji ta'ala ya shiryar da kowace halitta zuwa ga abin da zai amfane ta a rayuwarta ta duniya da kuma abin da zai zama mata alkhairi a rayuwarta ta lahira. Allah maɗaukaki ya ce: Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an. Shi Allah shine wanda ya halitta sammai da ƙasa, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sannan ya fitar da tsirrai da dangin ababen da ke fitowa daga cikin ƙasa a sanadiyar shi wannan ruwa. Wa sakhkhara lakum al-fulka litajri fil bahri bi amri, ya hore muku jiragen ruwa manya da matsakaita da ƙanana, Don su yi zirga-zirga da ku akan tekuna da kuma kan gulabe da fadamunku. Litajri fil bahri bi amri wa sakhkhara lakum al-anhar, ya hore muku koramu. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, ya hore muku rana da wata. Wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar, ya hore muku dare, ya hore muku yini, subhanahu wa ta'ala, domin duk ku huta. A ƙarshe ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, ya ba ku dukkan dangin abin da kuka roƙi. Ba abin da kuka roƙa, sawa'un bilisanil hal da baki ko bilisanil maqal, ɗabi'ar jikinku ta nuna akwai bukatuwa zuwa ga wannan abin, ko da a baki ba ku ce a ba mu ba, ba abin da kuka roƙa fa sai Allah madaukakin sarki ya ba ku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku yi ƙoƙarin lissafa ni'imomin Ubangiji ba za ku iya kiyaye su ba. Amma innal insana la zalumun kafar, sai dai dan adam mai yawan zalunci ne, butuli ne, mai yawan kangarewa Ubangiji ne, baya izina da irin waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki, ballantana yin amfani da su cikin abin da yake da'a ne da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƴan uwa musulmi, sanin mu ne muna da matsaloli da yawa mu al'ummar musulmai, amma kamar yadda na faɗa ina maimaitawa, daga cikin matsalolinmu akwai manya-manyan matsaloli guda biyu waɗanda sun yaɗu a tsakankaninmu da juna. Matsala ta farko, matsala ta rashin aikin yi, zaman kashe wando, zaman hira, zaman ludo da karta, zama na rashin sanin manufa ko ta duniya ko ta lahira, wanda ya kaka gida a tsakankanin matasanmu, a wani lokacin har da magidantanmu. Wannan matsala ce wadda kullum haɓaka take yi ba raguwa take yi ba, domin haifayya da tsuwa take a tsakankaninmu da juna, sannan kuma ilimi na ƙara yin rauni a cikinmu, sannan kuma sakamakon hakan zaman kashe wando adadin masu shi na ƙara haɓaka a tsakankaninmu. Wannan matsala ce babba mai girma cikin matsaloli. Matsala ta biyu, matsala ta barna da algushu da ha'inci da rashin gaskiya a kowane ɓangare cikin ɓangarorin rayuwarmu. Ɗauki misali harkar kasuwa kaɗai, ka ce za ka yi bayanin wani ɓangare na ɓarnar da take faruwa a ciki, wanda dukkan mutane, ko dai mutum ya zama ɗan kasuwa ko yana da buƙatar ɗan kasuwa a kowane 24 hours, ko dai ka saya ko ka sayar a cikin rayuwarka ta duniya haka take, ko ɗan birni ko ɗan ƙauye. Dole akwai abin da baka da shi sai ka bukace shi a wajen wani, dole akwai abin da wani zai bukace shi kai kuma a wajenka. Ɗauki wannan ɓangare mai muhimmanci a cikin jama'a, ka duba irin ɓarnar da suke ciki. Farko dai algushu, cakuɗa abu mai kyau da mara kyau, a nemi gero lafiyayye a haɗa da gero lalatacce, shinkafa mai kyau da mara kyau, takin zamani da za a sayar wa talakawa a nemo yaki ko tsakuwoyi waɗanda sun yi kama da takin zamanin a garwaya su da juna, buhu biyu na takin zamani a mayar da shi buhu huɗu, talaka ya sayar wa talaka dan uwansa. Lalataccen gero a haɗa da mai kyau a cakuɗa a garwaya a sayar. Wani lokacin ma dawa ko masara ko shinkafa ko alkama ko dangin kayan abincin da manomanmu suke nomawa, lokacin da za su kawo su daga ƙauye a haɗe suke, masara da totuwarta da karmami da yaki da datti da ganye da leda da aka gama amfani da aka jefar da kwankwalati da murfin Coca-Cola duk a haɗe a mai kwano 40 lokacin da ka juye za ka yi amfani da shi sai koma kwano 32 ko 33. Wannan wani abu ne wanda jama'a sun halatta shi. Masu sayar da aya suka ce in ka tashi sayan aya sai dai ka buɗe ka sake tacewa, domin da yayin da ƙwayar da bayan gida da kashi da mutane suka yi a wajen da ake sawa a cikin buhun a zo a sayarwa jama'a a cikin kasuwannin mu, kowa yana kan ya zura ido. Ka duba yadda 'yan kasuwanmu masu sayar da kaya na tufafi, kowane irin nau'in tufafi, kamfani zai fito da abu mai kima ko mai daraja, sai wani ɗan kasuwa ya ga wannan abu ana sayar da shi ₦1,000 ko ₦1,500 ko nawa makamancin haka, sai ya tafi da wannan kyalle China ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen waje ya je yarjejeniya da su a rage nagarta da ingancin wannan yadin, amma a ƙara kwantiti ɗin, adadin ya ƙaru, ya zo ya rinka sayar da shi ko 500 ko 600 ko 700 don ya kashe kasuwar waɗanda suka sayo nasu mai kwaliti. Sai ka sai abin Gwanin ban sha'awa, kamar shi ne mai kyau din a ganin ido, amma sai ka wanke so ɗaya ko so biyu sai ga ya lalace. Kuma wannan mun halattawa kanmu shi a matsayin mu na musulmi duk ana dai. Ba wani abin amfani da za a je a sayo a waje wanda ɗan Najeriya ba zai je ya samu kamfanin ba ya ce a rage quality ɗinsa amma a ƙara masa quantity. Kuma dukkan gwamnatoci sun zura ido, kuma jama'a ba tsoron Allah ba kunya, duk ana sayin wannan. Ya za a yi rayuwar ta yi albarka? Ka duba yadda mutane ke zuwa su yi odar shinkafa ko kayan abinci daga waje. An rubuta kilo 50 a jikin kowane buhu, amma za a zo a zazzage shi a cikin suto, a sake ɗura shi karo na biyu, a mayar da kowane kilo 50 ya koma kilo 40 ko 45 ko 43, kuma a kawo shi kasuwa a sayar. Kuma duk wannan fa muna ganin ya halatta mu ci gaba da yi. Gwamnati ta zura ido, ba mai hana mutane su yi wannan, ba mai hana 'yan kasuwa su yi wannan. Ya za ya Ubangiji ta Allah sanya albarka cikin rayuwar mu? Mu duba inda ake ɓoye kayan buƙata na abinci, kayan larurar rayuwa, lokacin da suke tsananin tsada, idan ma wani ya ga ana sayarwa sai ya ƙara sayewa dan abin ya ƙara tsada, musifar ta ƙaru. Kuma da an zuba jama'a ido suna aikata irin waɗannan barna. Wannan fa kaɗan ne daga cikin ayyuka na barna da ta'addanci da ake yi a wani ɓangare ɗaya cikin ɓangarori, shine ɓangaren kasuwanci. Idan ka koma ta ɓangaren ma'aikatan gwamnati, manyan jami'an gwamnati, abin mamaki sai dai ka rufe bakinka. Idan ka koma wajen masu kowace irin sana'a, da masu ƙira, da masu rini, da masu aikin famfo, da wutar lantarki, da gyaran mashin, da gyaran mota, makanikai, da dukkan wata sana'a karama ko babba, ha'incin da ke ciki zai baka mamaki ya kiɗimar da kai. Ka iya cewa jama'ar gaba ɗayan ta samu kanta a cikin wani ɓangare na barna, sai dai waɗanda Ubangiji ta'ala ya arzuta su da gyararren imani da kuma aiki na gari, wanda ‘yan kaɗan ne a cikin kowane kaso cikin 100 na masu sana'o'i in za a yi ƙididdiga ta keke da keke. Masu gaskiyar, masu riƙon amanar, marasa ha'incin ‘yan kaɗan ne. Ka iya cewa gaba ɗayanmu kashi biyu ne kawai: ko dai wanda yake zaune zaman kashe wando ba da aiki, ga sunan da yawa, ko kuma waɗanda suke da sana'a amma ha'inci da algushu da rashin gaskiya ya yi kaka gida a cikin sana'o'inmu. Shikenan, in ba ‘yan kaɗan ba, kamar yadda na faɗa, waɗanda Ubangiji ta'ala ya arzuta su da imani na gari, wanda suka yi ƙoƙarin zare kansu daga cikin wannan barna ta algushu da ƙarya da ha'inci da yaudara da damfara, wanda suka yi kaka gida a cikin halayyarsu. ‘Ya'yan uwa musulmi, kaso ne na hadisai guda biyu. Ina nufin kowane kaso ya ƙunshi wani adadi na hadisai wanda idan mun bi su za su gyara mana wannan matsalar. Na farko dai, a musulunce ya kamata dan adam ya zanto yana da aikin yi, yana da kwazo, yana da himma, baya da raina sana'a ko mai kankantarta. Ya iya farawa da karama kafin ya samu ta tsaka tsakiya, ya iya yin tsaka tsakiya kafin ya samu ta kololuwarta. Amma baya cikin hankali ko lissafi ko sanin ya kamata in ce a karan fari sai na samu matsayi na ƙarshen sama, sana'a ta kololuwa ta can ƙarshen sama, in fara da wadda take hannu kafin in canza da wata nan da shekara 1 ko 2 ko 3 ko 4. Wannan shine dace da shari'a kuma shine dace da hankali. Ubangiji ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Shi Allah shine ya shimfiɗa muku ƙasa, ya hore ta a gare ku, ku tafi cikin sasanninta ku ci daga arzikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an tambaye shi a cikin arziki wani arziki ya fi tsafta, ya fi zama halal? Sai manzon Allah ya amalu rajul bi yadihi wa kullu kasbin mabrur. Dukkan sana'ar da mutum zai da hannu ita ce arzikin da ya fi kowanne zama daɗi, ya fi zama da daɗa, ya fi warkuwa, ya zama halal tsantsa idan mutum bai sa ha'inci a cikinsa ba. Dukkan sana'ar hannu, gyaran wuta, gyaran lantarki, aikin famfo, dinki na hannu ko na keke, dukkan wani abu da za ka yi da hannunka, manzo Allah ce shine mafi tsaftan arziki da dan adam zai samu. Kaga wannan zaburaswa ce wajen mutum ya nemi na kansa. Hadisi na sahihi, Imam al-Hakim ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana a wani hadisin na Zubair bin al-Awwam, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiyoyi ya tafi daji, ya ɗauko itace ya ɗauro a gadon bayansa, ya zo ya sayar domin ya kare ƙimar fuskarsa, darajar fuskarsa, bai kaskanta gaban mutane wajen tsoro ba, wajen roƙo ba. Wannan shi ya fi alkhairi a gare shi sama da ya ce zai roƙi mutane ta hanyar maula ko bara, sawa'un mutanen sun bashi ko kuma sun hana shi. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Wani hadisin na Ka'ab ibn Ujra, Allah ya kare ta a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tare da sahabbai, Sai wani mutum ya zo ya wuce da alamar lafiyayyen jiki da karsashi da ƙarfi da ƙuruciya a tattare da shi. Sai sahabbai suka yi sha'awarsa da kuzarinsa da ƙarfin jikinsa, suka ce ina ma wannan yana fagen jihadi don yaɗa kalmar Allah, ai da musulunci ya samu karuwa ta fuskarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce da su, fito wannan da ya daga gida, in ya fito domin ya je ya nemo na kansa ya ciyar da waɗansu ƙananan yara da Allah ya arzuta shi da su, sawa'un nashi ko ƴaƴan riko, to daidai yake da ya tafi jihadi din dan Allah. Idan ya fito daga gida da nufin ya nemo abin da zai ciyar da iyayensa guda biyu dattijai da suka gajiya, su yi tafi nemo wa abinci ko sha ko sutura ko na magani, to daidai yake da wanda ya tafi yaƙi din dan ya da kalmar Allah. Idan ya fito da nufin ya je ya nemi na kansa don ya kare kansa daga roƙon mutane ko tumasanci ko maula da fadanci, to daidai yake da wanda ya fita yaƙi din dan ya da kalmar Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Kaga waɗannan hadisai da ɗimbin hadisai masu yawa wanda suke shiga cikin ma'anarsu, ai suna yaƙi da zaman kashe wando, da zama na rashin sana'a, da zama na rashin sanin manufa ko a duniya ko a lahira. Manzo Allah ya ce amma idan ya fito dan riya, idan ya fito dan alfahari, idan ya fito dan wani abin da ba neman yardan Ubangiji ba, fa huwa fi sabilil shaytan, to yana kan tafarkin shaytan kenan. Wannan hadisi na sahihi, Imam Tabarani ya rawaito shi. Da haka ya ƴan uwa musulmi, wajibi mu tashi mu nemi na kanmu, mu tsara kimar mu, mu tsara mutuncin mu, kar mu daina sana'a, kar mu ga tayi mana kaɗan, kar mu ga cewa kaskanci ne, musamman matasan mu. Wai yana so ya samu sana'a da zai riƙa kurari da ita, ya buga wani kati na toge na mara manufa, ya faɗi adireshinsa a wani ofis ɗin da babu titin ma a cikin garin, amma ya rubuta a jiki da abin da yake son ya alfahari ne. Abin da ba gaske ba, ƙarya ce da kwambo da kurari shine kawai abin da kuma ba shi muhimmanci. Sannan ya kamata in muna da sana'a mu ba ta muhimmanci, mu tashi tsaye, kar mu zanto mun sanya wa kanmu ka'ida mara manufa, wai shi baya fita sai ƙarfe 11, ai wani baya fita sai lokacin azhar, ai wani baya fita sai ƙarfe 10, tare da cewa zai iya yiwa abokanan hulɗarsa suna neman shi. To dukkan mutumin da baya fita sai 11 ko sai ƙarfe 2 ko sai ƙarfe kaza, kan sai cuta, kan sai yawa hasara. Domin ko hadisi ya tabbata daga Sakar ibn Wada'a al-Ghamidi, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Ubangiji ka sanya wa al'ummata albarka a lokacin su na jijjifi. Ya Allah ka sanya albarka ga duk wanda ya sammako, ga duk wanda ya asubanci, ga duk wanda ya sammakon fita aiki, sammakon fita ya buɗe shagonsa don sana'arsa, sammakon ya tafi ofis ɗinsa, sammakon ya tafi kasuwancinsa. Manzo Allah ya Allah ka sanya masa albarka. Sakar marwaci wannan hadisi ya ci gaba da cewa manzo Allah ya kasance idan zai tura runduna ta yaki ko karama ko babba, yana tura ta ne da sassafe, baya bari a ce sai hantsi yayi. Hausa suka ce da sassafe akan kama fara. Ma'ana a wannan lokaci na safe Ubangiji ta ala ke rabon arziki, ke rabon wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga dukkan wanda ya faɗo ya ci karo da ita a ƙofar gidansa ko a rumfarsa ko a kasuwarsa ko a ofisinsa. Amma ƙarya ta sa wai ba za mu fita ba sai 10, sai 11, wani ma sai bayan azhar, kuma da ya fito break ya tashi. To wannan yi wa kai hasara ne. Sakar ibn Wada'a babban attajiri ne, da ya ji wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya kasance kullum da sassafe yake tura ayarinsa zuwa kasuwa. In za a tafi fatauci zuwa wani gari, da sassafe za a tafi. In za a tafi zuwa wata ƙasa, da sassafe za a tafi. Sai Ubangiji ta'ala ya haɓaka arzikinsa saboda dacewa da wannan addu'a ta manzon Allah ta auka a kansa. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Kashi na biyu na hadisai, ya ƴan uwa musulmi, hadisan da suke hana ƙarya da algusu da dukkan wani hali na Allah wadai a kowane ɓangare cikin ɓangarorin rayuwa, kasuwanci, noma da sana'a da aikin gwamnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Abu Hurairah ya rawaito daga gare shi, ya ce ya'ti ala nas zamanun la yubali al-mar'u ma akhadha min al-halal am min al-haram. Wani zamani zai zo wa mutane, jama'a ba sa kulawa ma da me zai faɗo hannunsu, shin na halal ne ko na haram ne, babu ruwansu, su dai kawai abin da ya zo hannunsu ake kula da shi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Kaga mu'jizar Annabi za ta tabbata cikin wannan hadisi, domin mun samu kama a cikin wannan zamani na yanzu.
Da ne ake cewa wa mutane suna yaki halal yaki haram, yanzu kusan abin da mutane suke yaki haram yaki haram, ba ma sa kiran halal din, haramun suke wa kururuwa ta zo sun shirya mata. Mutanen da ke cewa da kunyar duniya gara kunyar kiyama, saboda jahiltar lahira, saboda jahiltar addini, saboda jahiltar abin da Ubangiji ta Allah ya tanadi na azaba a ranar tashin kiyama. Ya tabbata a cikin hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da wani sahabi Ka'ab ibn Ujra, ya ce: la yadkhulul jannata lahmun nabata min suhut. Ya kai Ka'ab, ka sani cewa babu yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matuƙar naman da ke jikinsa ya tsoro ta hanyar haramun. Dukkan mutumin da naman jikinsa, kitsan jikinsa ya tsoro ta hanyar haramun, ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi Ibn Hibban ya rawaito shi. A wata riwaya ta Imam Tirmidhi, Ka'ab bin Ujra ke cewa manzon Allah ya ce da ni: ya kai Ka'ab ibn Ujra, ka sani cewa ba yanda za a yi nama da jini da suka bubbugo a jikin dan adam ta hanyar haramun mutumin ya samu damar shiga aljanna. Annaru aula bihi, wuta ita ce ta fi cancanta ga wanda ya samu kansa a wannan hali. Yace: ya kai Ka'ab bin Ujra, mutane iri biyu ne, ko dai wanda zai sammako dan ya fanshi kansa, shi ne sammako wajen aikin alkhairi, sammako wajen sauke wajibi, sammako wajen neman halal, ya yanci kansa daga azabar Allah. Wannan shine ɗaya cikin mutane biyu. Ko kuma wanda zai sammako dan halakar da kansa, sammako wajen kulla kullalliya ga waɗansu, dan cutar wani, dan zambatar wani, dan damfarar wani, dan ƙetare haƙƙin wani, dan zubar da mutuncin wani ko jinin wani. Mutanen duniya duk gaba ɗaya a haka suke wayar gari, ko na farko ko na biyu. Wannan hadisi sai ne ba mutum zai rawaito shi. Manzo Allah ce dukkan wanda ya mana algusu, ya ha'ince mu, ya tafi da mai kyau da mara kyau, baya cikin mu, ba za a tashe shi tare da mu ba a ranar tashin kiyama. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi. Ya ƴan uwa musulmi, ya kamata mu san cewa babu wani dan adam da zai mutu a ban kasa, ko ka ce ba wata halitta da za ta mutu, mutum ko aljan ko dabba ko tsuntsaye, halitta cikin ruwa ko ta waje, ba wata rai da za ta mutu ba sai ta cika arzikin da Allah ya kaddara za ta samu. Ba yanda za a yi wani abin da Allah ya kaddara za ka samu ka mutu ba tare da ka same shi ba. Abin da kuma Allah ya kaddara ba za ka samu ba, ko da za a ƙara ma shekaru ɗoriya akan naka, so biyu, so huɗu, so biyar, so 10, babu yanda za a yi ka samu wannan abin. Ba ka kasa isa rabanka, ba ka ƙetare arzikinka tun da sauran rayuwarka, sai a sa cuta jikinka baka wayi gari da lafiya ba. Babu yanda za a yi ka ƙetare abin da Allah ya kaddara za ka samu. Ya kamata mu san wannan. Bayan da za a yi ka ƙetare kwanakin da aka iyakanta maka, ya kamata mu san wannan. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innal ghina laysa an kasratil ardi. Yawan haja, yawan kadarori, yawan kuɗi ba shine wadata ba. Walakin al-ghina ghina nafs, wadata ita ce wadatar zuci. Kaga ma abokin miliyoyi baya da hutun zuciya, amma wani mai yan dubunnai yana da hutun zuciya. Ka iya samun mai dubunnai baya da hutun zuciya, wani mai ɗaruruwan kuɗaɗe ba su kai dubu ba yana da hutun zuciya da walwala da kwanciyar hankali. Baya da damuwa, baya da kulli a cikin zuci, baya da wani makaki a makogaransa, saboda Ubangiji ta Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Wa inna Allah azza wa jalla yu'ti abdahu ma kutiba lahu min ar-rizq. Ubangiji ta'ala na baiwa bawa abin da aka rubuta masa na arziki tun yana ciki, bayan da za a yi rage maka shi. Manzo Allah ce: fa ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar nema, khudhu ma halla, ku karɓi duk abin da yake na halal, wa da'u ma harram, ku ƙyale dukkan abin da yake na haram, ku karɓe shi. Hadisi ne sahihi, Abu Ya ala rawaito shi. Ya ku yan kasuwa, ku sani cewa faɗin gaskiya dangane da hajarka, amana ta yadda baka da ha'inci, wannan shine jarin da ya fi jarin nairorin da kake da shi albarka a cikin rayuwarka. Duk yawan jarinka, duk ƙarfin jarinka, matuƙar baka da gaskiya, matuƙar baka da amana, to ka tabbatar cewa kana cikin hasara. Amma mai gaskiya, mai riƙon amana, duk ƙarancin jarinsa shine yake da albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: at-tajiru as-saduqu al-aminu ma'an nabiyyin was-siddiqin was-shuhada. Dan kasuwa mai gaskiya, mai amana, wanda baya da algushu, Za a tashe shi ma'an nabiyina wasu siddiqina wasu shuhada, tare da annabawa, tare da siddiqai, tare da shahidai a ranar tashin kiyama. Hadisi ne sahihi, Imamu Tirmidhi. Ku kiyayi dukkan dangin haram, ku kiyayi rantsa-rantsa na ƙarya, ku kiyaye harshen ku wajen faɗin gaskiya a koyo. Hadisi ya tabbata daga Isma'il ibn Ubayd ibn Rifa'a, daga babansa, daga kakansa, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya ga mutane suna harkar kasuwa, sai ce: "Ya ma'ashar tujjar, ya ku yan kasuwa." Yake fasta gabo da Rasulullah, dukkan su suka ansa manzon Allah, kowa ya linke kayansa, kowa ya ajiye hajinsa, da mai saye da mai sayarwa, suka mika idanunsu ga manzon Allah, kowa ya mika wuya yana kallon manzon Allah dan bayar da muhimmancin mai manzon Allah zai isar musu na sako. Sai manzon Allah ce: "Inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran." Yan kasuwa za a tashe su ranar tashin kiyama fajirai, mabarnata, yan ta'adda, su ne alfujjar. Amma sai ya so gaskiya, ya ce: "Illa man ittaqallaha", sai fa wanda ya tsoraci Ubangiji ta'ala, ya kiyaye haram bai fada mata ba, ya nemi halal, ya nemi ta kadangada, wa barra, ya cika rantsuwarsa, ya zanto bai rantsuwa ta ƙarya ba, in ya rantsa akan gaskiya ne in buƙata ta kama, wa sadaqa, ya faɗi gaskiya lokacin da zai ba da labarin hajarsa, ya ba da bayani na gaskiya, in tana da aibu ya faɗa aibu, in lafiyayya ce ya faɗi gaskiyar lafiyayya ce, an je an bincika babu aibu a ciki. Manzo Allah ce masu wannan halayyar cikin yan kasuwa su kaɗai da za su tsira, illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa. Hadisi na sahihi, Imam Muslim zai rawaito. Ya ƴan uwa musulmi, hadisin da za mu rufe da shi a wannan haɗuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya." Al'amura guda huɗu idan haska sun tabbata a gare ka, sun haɗu game da kai, game da ke, to kar ka damu da duk abin da ya ƙwace maka a duniya, ba kai hasara ba. Ababan nan guda huɗu in kana da su, to baka rasa komai ba a cikin duniyarka. Abu na farko, hifzu amana, tsare amana. Idan an baka amana baka ci, ta na kasa da kai ko ta na sama da kai ko na tsaranka ko amanar jama'a a matsayin ka na mai mulki mai riƙe da wani mukami. Abu na biyu, sidqu hadis, gaskiya a cikin zance da yadda baka ƙarya. Kar ka ɗauka a cikin siyasa ya halatta kai ƙarya, ka faɗa abin da ba shi ne ba, saboda wai manzan Allah ce alharbu kudu'a, yaƙi dan yaudara ne. Ya manzan Allah yaƙi ya ce ba siyasa ba, bai ce ba siyasa yar yaudara ce. A'a, siyasa abin da siyasa take nufi shugabanci, shugabanci kuwa dan gaskiya ne. Amma a yaƙi shine sai ka faɗawa abokin adawa labarin da ba shine gaskiya ba dan ka ci nasara a kansa. Amma a fagen siyasa da wa kake yaƙi? Dan uwanka musulmi ne yake wata jam'iyyar, kai ma musulmi kana wata jam'iyyar, to sai kuma ka yaudare shi? Ko kuma a'a, magoyin baya da yake wata jam'iyya shi za ka yi wa ƙarya a matsayin sa na musulmi dan ka yaudare shi? Fassara wannan hadisi a fagen siyasa ya ci karo da dalilai na shari'a masu ɗumbin yawa. Manzo Allah ya ce abu na biyu gaskiyar zance. Abu na uku husnu khaliqa, kyakkyawar ɗabi'a, shine gaskiya da riƙon amana da jarumta da kyauta da alkhairi da ihsani. Sannan wa iffatun fi tu'ba, da kame kai wajen neman abinci ta yadda halal zaka nema, baka neman haramun, baka neman shubha. Wannan hadisi ne sahihi wanda Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito cikin ingantaccen hadisin sa. Allahumma zayyina bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin wa hafazna bi hifzika min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa na'udhu bika min an nughtala min tahtina ya rabbal alamin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتويا علينا فنضل يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم.